أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci namu mai tarin albarka, lokaci da za mu tattauna akan ƙalubalen matasa a yau. Zauren namu ya samu bakuntakar wasu manya-manyan 'yan uwa matasa masu ƙoƙari wajen da'awa a hanyar Allah. Ɗaya daga cikinsu, shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kaduna, Ustaz Aliyu Rashid Makarfi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan na biyu shine dan uwa Malam Mustapha Salih Bamalli, shugaban majalisar malamai na Zaria Local Government. Akarmakumullahu, assalamu alaikum.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai kuma ni mai gabatarwa, Muhammad Kabir Mika'il Ashikawi, sakataren kwamitin wa'azin matasa na jihar Kaduna. Muna cewa yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu zai tattauna ne akan ƙalubalen matasa a yau, musamman idan muka kalli yanayin da matasa suka shiga ciki na ɗimuwa da rashin sanin alƙibla. Da dama daga cikinsu ba ka iya bambance wanda yake ya taso a gaban iyaye da kuma wanda ya taso a rayuwa ba ƙarƙashin kulawan iyaye ba, da wanda ya karatu na zamani da wanda ya karatu na addini, da wanda yake da sana'a da wanda ba shi da sana'a. Kusan an ruɗe, an shiga cikin ɗimuwa, sai 'yan kaɗan waɗanda Allah Ta'ala ya azurta su da hankali da sauraron malamai da bibiyan rayuwar magabata da ƙoƙarin aiwatar da abin da suka fahimta da karatu, su ne za ka gansu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Idan muka kalli zantuttukan manya-manyan malamai da suka gabata, musamman ɗaya daga cikin malamai mai suna Ibrahim bin Adham, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mashi, ya ambata wata zance ko wani zance mai ban ƙayi, yake cewa: "Idza aratta an ta'rifa mustaqbala ayyi ummatin fanzur ila shababiha." Idan kana so ka gano makoman kowace al'umma, to ka sa kyamara ka kalli rayuwar matasan wannan al'umma. Idan ka ɗauko wannan ma'auni na wannan malami, ka koma kana auna rayuwar matasa a faɗin duniya da kuma sasannin rayuwar mutane, amsan ko ya bakanta maka rai ko ya faranta maka rai. Yanzu ka sa idan ka kalli rayuwar matasa da samarin duniya, ka kalli rayuwar matasan Larabawa, ka dawo matasan yankin Afirka, ka dawo a Najeriyance, ka kalli rayuwar matasan Hausawa, ka kalli rayuwar matasan Fulani, ka kalli rayuwar matasan Bare-bari, matasan Yarbawa, matasan Nufawa. Amsar idan ta fito, to shine makoman wannan al'umma a nan gaba shekaru masu yawa. Lallai wannan darasi ne mai mahimmanci. Don haka, akarmakallahu Malam Aliyu.
Allah shi gafarta malam.
Kaji taken karatun mu yau.
Alhamdulillah.
Rayuwar matasa gaba-gaba ne. Akwai rayuwar matasa a kundin tarihi, ma'ana rayuwar zamanin Annabi da sahabbai da waɗanda suka biyo su da kyautatawa.
Alhamdulillah.
Da kuma rayuwar matasa a yau.
Na'am.
Da kuma yanda za mu yi ɗauko wancan hoton da wannan hoton, mu gwama, mu auna, mu ga yaya abin zai kasance. Malam, ko a cikin rayuwar matasa magabata akwai wani matashi da zai zamo ma matasanmu na yanzu madubi wajen gaskiya da juriya da riko da aƙidan nan na musulunci, ko da duniya gabaki ɗaya za su ƙi shi, ko da duniya gabaki ɗaya za su yi kururuwan kaza shine daidai a faɗinsu, amma shi da ya natsu sai gane cewa makoma tana tare da wanda ya riƙe kaza ne, makoma mai kyau.
Na'am.
Karantarwa musulunci yana tare da kaza ne, amma duniya kuma ga tallata.
Na'am.
Kaga kamar su Mus'ab bin Umair, kamar su Khubayb.
Na'am. Na'am.
To malam, a ciki malam, me zaka ce?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallaman tasliman kasira. Allah shi gafarta malam.
Allah shi gafarta malam.
Wannan abu da ka ambata, tsakani da Allah, madubi ne wanda ya kamata a kalla. Kuma maganar da kai mata shimfiɗa da maganar Ibrahim ibn Adham kuma ta nuna mana inda ya kamata mu tashi. Abin da Hausa suke misali a Hausa, idan aka ce wane ya faɗi a keke, to in aka tashi ba da amsa ko addu'a, sai a ce Allah ya sa bai kuje ba. Idan aka ce wane ya faɗi a mashin, sai a ce Allah ya sa bai karye ba. Idan aka ce wane ya faɗi a mota, sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. Idan aka ce sun faɗo a jirgin sama, to abin da ake cewa Allah ya sa a gagawarsa.
Gaskiya ne.
Kuma na san malam ya fahimci inda muka nufa.
Wannan gaskiya ne.
Kowane wurare da irin matakin da mutum yake takawa. Matakin ƙololuwa, tarihi kullum yana maimaita mana kansa. In ana son a samu nagarta, sai an nuna mutane misali da abubuwa. Yanzu ka ambaci Mus'ab bin Umair, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ambaci Hubaibu ibn Adi al-Ansari, daga cikin farkon mutumin da aka iya fara shahada a cikin musulunci a duniya gabaki ɗaya. To kaga in ka ɗauki irin misalin waɗannan mutanen, wato sun samu kyakkyawar tarbiyya. Abin da ya suka samu wannan tarbiyyar, su sun samu zamanin da babu kamarsa. Idan aka ce zamani akwai shugaba da shugabanni masu adalci, kuma iyaye suna da lura da 'ya'ya, kuma sannan al'umma gabaki ɗaya kanta tana kallon makomar yanayinta, to za ga al'umma ba ta lalacewa. Shi yasa wannan zamanin da ka ambato mana na waɗannan, ba a taɓa zamani a duniya irin wannan zamanin ba.
To malam, shi Khubayb ɗin nan, malam, ya wani rayuwa ne ya
To shi Hubayb bin Adi al-Ansari ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya haɗu da jarabawa. Akwai abin da Imamu Bukhari ya ruwaito, yake cewa wasu mutane sun zo sun ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya cewar sun musulunta a garinsu, amma suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su mutane daga cikin sahabbansa su koya musu karatun Alkur'ani, su koya musu sallah, su koya musu mu'amala, su koya musu gudun doki. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ilimin gaibu na Allah ne, sai abin da ya tsinka yadda shi. Kaga a ɓangaren aqida, wanda bai san wannan ba yana cikin wahala, domin Allah subhanahu wataala yana sanar da manzan Allah sallama duk abin da aka sanar da kai, to ba gaibu ba ne.
Gaskiya ne.
Allah shine masanin gaibu, abin da ke ɓoye da sarari. To sai ya ban manzan Allah sallama nan dan ya jarabawa. Sai manzan Allah cikin farin ciki, a wannan ruwaya sai ya ba da mutum bakwai, wata ruwayar sai manzan Allah sallama ya ba da mutum 10. Amma a cikin su akwai Hubaibu ibn Adil Ansari, akwai Zaid ibn Dasnata, akwai Marsad ibn Abi Marsad a Ginawi, akwai Abdullahi ibn Tariq, akwai wasunsu waɗannan ɗin. Suka tashi da su don su tafi da su. Ashe su waɗannan mutanen azzaliman nan sun shirya ne, bari mu tafiya da su mai nisa, in muka tafi can daji dama mun aje mayaƙa, sai mu kashe su, mun rage waɗannan mutane. Kashe mutum 10 daga cikin mutanen manzan Allah sallama, a yadda manzan Allah ya goge da ƙwarewa ta kwanan shiri da yadda yake bin da'a ta Ubangiji subhanahu wa suka ce yana da wahalar gaskiya a iya taɓa su, amma bari mu je da waɗannan mu kashe, dan duk wanda manzan Allah zai ba mu, zai ba mu waɗanda yake so ne. Ka san wannan ita ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sha bamban da abin da waɗansu ba sa iya fahimta.
Gaskiya ne.
Wanda ya fahimci rayuwar manzon Allah sama sai ya ga da daɗi. Duk lokacin da za a yi wani abu, to yakan zaɓi wanda yake so ne. Kaga yakan zaɓi, kamar misali da za a tafi yaƙin Mota, ai kaga ya kira su Jafar dan Abi Talib, ya ce su tafi. Ka duba dangantaka. Mu ko a nan a yau, idan ka ga an kira wani, to yanzu in ka je ka kai ma wani babba shugaba a mulkin siyasa ko a mulkin duniya, idan ba yana koyi da manzon Allah sallama ba, to ko aiki zaka zai neman ma wani wanda ba ɗansa ba, to za ga ba iri ɗaya zai nema ma ɗansa ba.
Wato in na fahimce ka, kana so ka ce mana duk abin da manzon Allah zai yi, yakan kalli cancanta.
Ya duba cancanta.
Ba wai sai ya kalli cewa wane ne yake kusa da shi ba.
Wane ne yake kusa da ni a bani, a'a.
Kamar yadda ya ƙaddamar da Bilal ya zama mai kiran sallah.
To, alhamdulillah.
Ba tare da cewa kuma jinin shi ne
Baki bane ko dangantaka ko kaza kaza.
Kuma ga manzon Allah ya san darajar da ke cikin kiran sallah.
To Kaga yadda aka gina siyasar duniya da kyau kenan.
Yawwa, na fahimce ka.
To Hubaibu na cikin waɗannan mutane. Da suka tafi can wani wuri da ake ce mishi Marra Zaharana, sai suka fito da mutanen, suka kirari, suka yi ihu, sai kafirai yan uwan suka fito suka zagaye waɗannan mutum 10, kamar yadda riwaya Bukhari da ta nuna, suka harbe su da kibiyo da kyabau, suka yi tarabin sai da suka kashe mutum bakwai. Abdullahi bin Tariq da Zaidu bin Dasnata da Hubayb ibn Adil Ansari su ne lokacin da ake harbin har suka samu suka shiga kogon wani kogo jikin duwatsu a wurin, aka kama su aka ɗaure su da fatu a baya.
Bayan an kamo su, shi Hubaibu ibn Adil Ansari yana daga cikin mutanen da aka yi yaƙin Badar da shi, yana cikin mutum 313 nan. Akwai wani mutum da ake ce mashi Haris, zar'a gidansa ana ce masa Banul Haris saboda ƙarfin arzikinsa. Shi ya kashe Harisu ɗin a wannan yaƙin na Badar, waɗanda Allah ya musu gafara. Kaga ba sai mun buɗa mun faɗi darajar waɗanda suka je yaƙin Badar ba.
To akar makalla, shi wannan Khubayb ɗin, Wani irin karama ta bayyana gare shi ko kuma juriya a wannan?
Na'am. To ai yanzu shine dama zan dan bata ka ji ta. Kana ji na ko?
Eh.
Sai su waɗannan zuri'ar Harisu ɗin sai suka ce, kai, mu ko mun yi alƙawari duk inda yake wannan bawan sai mun biya kuɗi an kamo shi don mai azaba.
Na'am.
Yana matashi fa. Hubaibu yayi abin da ba kowa yi shi ba. Sai aka samu Hujair ibn Abu Ilhab ya siye shi, ya ce ni ko ne alƙawari zan je in danƙa shi a zuri'ar wancan Harisun da ya kashe musu a yaƙin Badar. Abin da yasa nake so in danƙa shi a hannunsu dan su yi mai kisan wulaƙanci. Da aka ɗauke shi sai kai shi garin Makka, don lokacin da aka yi wani abin manzon Allah na Madina ne sallallahu alaihi wasallam. In baka manta, kaga yaƙin Badar an yi shi manzon Allah ya dawo Madina ne.
Haka.
To kuma wannan abin da ya faru da shi yana tsakanin yaƙin Badar ne da yaƙin Uhud.
Na'am.
Kako shekara 2 ne ko ƙasa da haka ba. To da aka tafi da Hubaibu, aka tafi da shi, aka je aka samu waɗannan matsaloli na yaƙin Badar, aka gama da waɗancan da suka kama shi a nan wurin, sai Hujairu ibn Abil Ihab sai ya je danka shi a hannun Banul Haris, ya ce ga wanda ya kashe muku uba. Kako ga wajen mara imani aka ce ga wanda ya kashe mai uba, kai ake tsammani?
Sai inda ƙarfin.
Kaga ya faɗa cikin jarabawa. To wata karama ta faru da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai, kuma malamai na tarihi sun rawaito ingantaccen hadisi a yaƙin Uhudu. Bayan yaƙin Uhudu ne aka kama su wannan yaudarar da aka yi. Amma a yaƙin Uhud an sare shi a kafaɗarsa, shi wannan Hubaibu din. Bayan ya yaƙin Badar ya zo yaƙin Uhud, sun nemi sa kashe shi, ba su same ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mai kafaɗa, ya mai addu'a, ya ce Allah kada ka bari maƙiyan Hubaibu yau su ga bayan sa a yau. To ya warke. Da suka zo suka danka shi aka kai shi gidan Zainab binti Haris. Sai Zainab ta ce ni ba zan iya kallon sa ba, an zo an ɗaure shi a gidana, wanda ya kashe ubana zan ji haushi, kada ku zo ku ce na ya zartar da hukunci ban shawara da ku ban zo in kashe shi. A mai da shi gidan Mariya binti Haris, saboda duk manyan 'ya'yan shi mata ne, yayyan manyan manyan yayyan 'ya'yan mutumin mata ne, ƙananan ne suke mazaji a cikin 'ya'yan nasa. To da aka kamo shi aka yi shi gidan Mariya aka ɗaure, abin ta ba da labari ta ce ranar farko da aka ɗaure shi a gidan akwai abin da ya bata tausayi. Ruwan da aka bashi ya sha, da ya sha kaɗan sai ya shafa alwala da sauran, sai ya tada sallah cikin dare. Ya karanta surori wanda aka sauka ma da manzon Allah sallama a Makka cikin dare. Ta ce duk makota da su babu wanda ya bacci saboda ya koyi Qur'ani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To kenan malam, wannan yana nuna mana mutum ko ya shiga cikin tsananin rayuwa Ba zai manta da Allah ba.
Na'am. ba zai manta da Allah ba.
Mutum ko ga tunanin zai iya yiwa ya mutu ko ya rasa rayuwar shi, ba zai ƙi yin sallah ba.
Ba zai fasa da wannan abin ba.
Sannan kuma ya nuna mana cewa sallah ita ce ibada mafi kusantar da bawa
zuwa ga Ubangiji. To kaga sai suka ambata.
Idan mutum ya shiga cikin wani kunci, ya koma ga Allah.
ya gana da Ubangiji,
Shin kuncin nan na tattalin arziki ne? Kuncin nan na fuskantar 'yan adawa ne?
Ko ma menene?
Kuncin nan na rashin samun natsuwa ne? Ko tunanin cewa ga wani abu zai zo ya cutar da kai a hasashenka ko a hasashen mutane. Ashe duka dai komawa ga Allah ne shine makoma ga ɗan adam.
To da gari ya waye, sai suka kira ta suka ce wannan yaron ko wannan mutumin da muka kama muka ɗaure, za mu yi mai azaba saboda duk matan waɗannan kafiran da suke makotan gida sun kasa bacci saboda jin daɗin karatun Alƙur'ani da suka yi.
Na'am.
Yana ba da tarihi, yana ba da labarori irin su Annabi Yusufa da sauran annabawa a cikin sallarsa, kuma suna ji. Saboda haka kaga suna gudu za su musulunta kenan. Ko yau aka kama mutum mai tarbiyya, ko headquarter 'yan sanda aka kai shi, ko wani wurin jami'an tsaro, idan ya saba da ibada zai ce musu lokacin sallah ina roƙon ku bani dama in yi sallah.
Na'am.
To kaga wannan yana tarbiyyar ibada kenan. Wani da ya faɗa ma manta yake da Allah cikin bala'i sai kururuwa. To amma Hubaibu sai aka yi mai wannan a gurguje, har aka zo lokacin da ita Mariyan ta zo ta same shi ta ce a'a wannan bawan Allah, ta ce sai da na farko sai na ji kawai Ba abin da ke so sai addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda ɗabi'a mutumin take, ya faɗa cikin bala'i amma bai manta da ubangijinsa ba. Na tambaye shi nace, me kake so in maka? Yace abu biyu. Abu na farko, zuciyata tana zafi saboda tunanin manzon Allah da nake yana cikin damuwa, ki taimake ni da madara in sha. Abu na biyu, idan kin ji za a kashe ni, ki gaya min lokacin za a kashe ni. Ta ce banda na yi alkawari da ba zan faɗa ba. Ta je ta ɗebo madara a masaki, madarar mijinta mai sanyi ta bashi. Ta ce da ya sha sai ya dingi tsatsar da gumi a jikinsa. Shine take tambayarsa, ta je yana farin ciki. Ya ce wallahi duk damuwarsa da yake ba ta ɗaure shi ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba da shi matsayin amana. To amma ga shi an ci amanarsa, kuma yanzu bai san halin da manzon Allah ke ciki ba. Shi kuma a wannan lokacin akwai Amr bin Umayyata. Manzon Allah sama ya taso da Amr bin Umayyata daga Madina ya zo Makka ya jiyo masa labarin ya su Hubaybu suke ciki. Shi kuma yana wannan tsaron. To sai aka zo aka zartar da hukunci za a kashe shi. Sai ta zo ta gaya masa, ta ce alƙawarin da muka yi da kai zan gaya ma, sun ce za a kashe ka gobe, kuma sun yi mimbari da za su rataye ka. Shine farkon wanda aka fara ratayewa a musulunci. Lokacin da suka gayyaci maza da mata da manya da yara na kafirai, mutanen gari waɗanda ba su da imani, su zo su yi kallon yadda za a wulaƙanta wanda yake san addinin Allah, wanda yake da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
mutanen gari, su zo kallon
Aka fito da shi, suka janyo shi haurin. To lokacin jama'a suka gauraya, to lokacin shi Amr bin Umayyah da yake ruwaitar wannan ya ce na zo wurin, ya ce sun ci mai mutunci, sun zagi Allah, sun zagi manzon Allah, sun ci mutuncin addini. Dama kafiri ko wanda ajanda kafiri ya bashi ajanda, in zai yaƙi musulunci baya fitowa kai tsaye, sai ya haɗa da wasu. To da aka zo sai manzon Allah sama ya ce kai ka shigo cikin su, dan kai baƙo ne, mutanen ba san ka ba. Da ya zo shi Amr dan Umayyata ya ce abin da suka tambaye shi kafin su kashe shi, suka ce me ya buƙata ka, faɗa mana abin da kake so kai mu baka yi buƙata ka. Ya ce buƙata ta shine ku bani dama in yi sallah nafila raka'a biyu, nafila raka'a biyu, nafila raka'a biyu. Da ya tada nafila raka'a biyu ya sallarsa, yana ɗago raka'a ta ƙarshe sai ya fashe da kuka da majina da hawaye idansa. Bayan ya yi sallama yake gaya masa, ya ce wallahi ba dan kada ku ji tsoron kada ku yi dariya ni kuna tsammanin ina jin tsoron mutuwa ba ne, da na tsawaita ruku'u da sujada da karatu a sallah, saboda yadda na saba da jin daɗin sallah, dan bana jin tsoron mutuwan nan da za ku yi.
To akar kallahu, wannan ke nuna cewa ga mutuwa yana kallo ƙarara.
Na'am.
Amma kuma bai manta da Allah ba.
Ba zai manta da Allah ba, domin ya samu kyakkyawar tarbiyya.
Kenan malam, wannan yayi kamanni da maganan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa law alimal muluku wa abana'uhum bima nahnu fihi, sai yake cewa lajaladuna bisiyufi.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Da masu mulkin duniya, sarakunansu, masu ɗammaransu, 'yan siyasansu sun fahimci ni'imar da muke ciki mu musulmi, masu riko da musulunci, sun fahimci ni'imar da ke tare da mu, ya ce to da sun zara takobi sun yaƙe mu don su ƙwace wannan ni'imar.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kaga 'yan siyasa marasa tarbiyya suna neman kwanciyar hankali ne.
Na'am.
Duk abin da za ka ga suna yi, wani za ka gan shi yana karfa karfa, wani za ka shi yana kama karya.
Ƙwarai.
Wanda ya saba mai a siyasar shi ya karya shi.
Ƙwarai.
Wanda ya saba mashi a manufofin shi ya karya shi. Me burin shi? Ya samu natsuwa da kwanciyar hankali.
Gaskiya.
Haka ma sauran jami'an tsaro waɗanda ba su da tarbiyya.
Na'am.
Duka wa'innan burin su samu kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
To gashi kuma Ibn Taymiyyah yana nuna mana kwanciyar hankali na cikin musulunci.
Yana cikin.
Kamar yadda wannan sahabin, su mutane suna tausaya mai za a kashe shi, amma shi yana da natsuwa tunda yana ganawa da Allah.
To ai abin da nake son karkare ma da shi, bayan ya gaya musu, ya yi masa baiti 11, babu lokacin zamu kawo baitin, amma da aka kashe shi.
Eh, za ka karanta mana dan Dan ba da minti kaɗan.
Na'am. Na'am.
Malam Salihu Bamalli.
Na'am.
Kasantuwar kayi shugabancin ɗalibai na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Musulmai.
Shugabancin ɗalibai musulmi, MSS kenan. Kuma jami'a nan ne dandalin tallan ra'ayoyi tsakanin ɗalibai ya su ya su, tsakanin malamai ya zuwa 'yan uwansu, tsakanin malamai ya zuwa ɗalibansu. To na san ka fuskanci ƙalubale wajen canza ɗalibai matasa da 'yan mata daga muggan ɗabi'u. Yanzu ga Malam Aliyu, shugaban matasa na Kaduna, ya kawo mana labari Ingantacciyar hanya wacce ta tike zuwa ga manzon Allah, zuwa ga sahabbansa, abin da ya faru. To, a matsayinka na tsohon shugaban 'yan uwa musulmi da ke Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, wasu ababe ne yake fuskantar matasa a yau a jami'o'i wanda shi ke kawo barazana wajen lalacewar tarbiyyarsu? Domin idan sun gama karatun nan a jami'a, za su dawo cikin al'ummansu, wasu za su zama 'yan kasuwa, wasu 'yan siyasa, wasu shugabanni, kuma abincin da suka ɗauko shi za su zo suna fesawa a cikin al'umma. Ko me za ka ce a karmakalla?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'awatihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To gaskiya, kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar da wannan tambaya, tana da matukar muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai dai a iya nazari na, zan so in ambata wasu kalmomi biyu kafin in shiga cikin bayanin da ka tambaya. Malamai na cewa fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Ku kamanta, ku kwaikwaya, ko da ba za ku zanto irin mutanen da kuke kwaikwayon 100% ba, domin lallai kwaikwayon mutanen kirki rabauta ne. Kaga wannan ina ƙoƙarin alakanta magana na da jawaban da shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kaduna ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sannan ko masu iya magana cikin Hausawa na cewa waiwaye adon tafiya. To babban damuwar da muke samu shine lokacin da matasa kan tsinci kansu a rayuwar jami'a, to za ka iya kasa shi kashi uku. Waɗansu matasan dama sun zo da gurɓatacciyar tarbiyyarsu cikin jami'a. To kasantuwar jami'a wata irin dandali ce da dukkanin wani nau'in aiki, mai kyau ne ko mara kyau, to da kamar wuya in ka shigo wurin ba za ka tarar da wanda ya ɗaran ma a ciki ba. Saboda haka idan dama iyayensa sun yi sakaci sadda yake gida, kafin ya kai matakin barin jami'a ba a bashi tarbiyya ta addini ba, ya yi karatu a matakin naziri, ya yi karatu a matakin firamare, ya yi karatu a matakin sakandare, wani ma har ya tafi wata kwaleji daga cikin kwalejoji na ilimi kafin ya taho jami'a. To amma sai ga a wannan lokacin gaba ɗaya abin da yake fuskanta duniya ne. To kuma sai ya zo cikin jami'a, sai ya haɗu da waɗanda suke ƙoƙarin abin da Bature ke ce ma brainwashing, su wanke masa tunaninsa, su nuna masa maƙiyinka shine wadda kai ka gane da kanka, saboda maganganun da yake furta maka a baki na ƙiyayya, ko da ko nasiha yake maka, in ka fahimci kamar ƙiyayya ce. Masoyinka shine wadda kai ka gane da kanka, saboda kila ya buɗa maka wata hanya da ka samu kuɗi. To shi kenan al'amari ya lalace. Ya kasa ya fahimci cewa inda ya kamata ka gane waye maƙiyinka, to wadda ya halicce ka shi ke da haƙƙin gaya maka waye maƙiyinka, don shi ya san ka, ya san maƙiyin naka. Kamar yadda shi ya halicce ka, kuma shi ya halicci maƙiyin naka.
Wannan gaskiya ne.
Ya san wannan maƙiyinka ne, ya san wannan masoyinka ne. To amma daga sanda mutum ya koma da tunanin cewa abin da yake karantawa a duniyance shi zai ankarar da shi waye maƙiyin shi, waye masoyin shi, to mala al'amarin ya taɓarɓare ta yadda zai koma yana ma maƙiyansa aiki ba tare da ya sani ba, domin madogarar da ya riƙe wajen gane su waye maƙiyansa madogara ce wacce take mai rauni.
To kenan malam, a nan gurin, inda matashi zai ci karo da wasu masu ƙoƙarin shigar da shi ƙungiyar luwaɗi, tunda a wannan gaban nashi gaba ce ta sha'awa, sai ya fahimci cewa masoyin shi ne.
Idan
Inda zai fahimci wata yarinya tana ƙoƙarin kusanto da shi don ya rinka fasikanci da ita, tunda yana gaban sha'awa ce, zai fahimci cewa masoyiya ce shi. Inda wani malami cikin malamai ko abokai za su zauna da shi sai mai nasiha, su an karar da shi me ya kawo shi karatu ya zo yi, su nuna mashi mustaqbal na rayuwar shi, shi ana da bukatuwan a yi koyi da shi nan gaba, a amfana da shi, shi ma amfana da kansa, sai ya ɗauki wannan a matsayin maƙiyin shi. Malam, haka kake nufi?
Haka nake nufi. Shi yasa ma ai na ce ka iya kasa shi kashi uku. Kaga sai na ce akwai wanda tun farko da ma bai samu tarbiyya ba, akwai kuma wanda akar makan lawo sukan gamu da jarrabawa. Iyayensu sun iya bakin ƙoƙarin su wajen yi musu tarbiyya a lokacin da suke rayuwar zaman gida, saboda mafi yawancin ɗaliban da ke jami'o'i za ka ga ba wai ɗalibai ne 'yan garin da jami'ar take ba. Waɗansu sun baro garuruwansu, ko dai a cikin jihar ko a wajen jihar, waɗansu ma har wajen ƙasar. Za ka samu ɗalibi namiji ko mace wadda wani Bai taɓa wuce sallan magariba a waje ba ba tare da yana gidan mahaifinsa ba. Mahaifin na kulawa, amma daga sanda ya ɗauko shi ya kawo shi jami'a, to idan zai kai ƙarfe 12n dare a waje, jami'a ba ta da wata ta cewa a kansa. Dan me ka fita ka kai ƙarfe kaza? Ana ganin a wannan matakin waɗansu na ganin ya kai matakin da shi ya san me ke damun kansa, ya kansa maganin matsalar sa. Mu kuma addinin mu ba haka ya karantar da mu ba. Babu wani mataki da zaka kai da baka da buƙatar wanda zai maka nasiha. Babu wani mataki da zaka kai wanda baka buƙatar wanda zai maka tarbiyya, wanda zai daura ka akan tafarkin ƙwarai. To wannan na daga cikin abubuwan da jami'a suke taimakawa wajen gurɓata waɗanda suka zo da tarbiyyan ma. An kyala kowa ya abin da ya ga dama, an kyala kowa ya bi irin tawagar da ya ga dama. Mafi yawanci kawai abin da ake tsoratar da mutane, kar ka yi satan ansa ka ci jarabawa. Kwarai kuwa, addini bai yarda da kai satan ansa ka ci jarabawa ba. To amma addini ya yarda ka lalata tarbiyyarka? Amma addini ya yarda ka ɓata mu'amalarka da Ubangijinka saboda ka samu shahada ta duniya, wanda za a ce yau ka gama da first class, ko ka gama da second class upper, ko ka gama da second class lower, an ɗauke ka an baka lecturing? To amma kuma sai ya zama na ka zo da tarbiyya, ka saki tarbiyyarka, ka ɗauko ta waɗanda ba kai ba ka yaɓa. Ana maka murna ka samu kwalin karatu, alhali kuma asara ka yi. Ba murna ya kamata a taya ka ba, ya kamata a jajanta maka ne, saboda me? Ka zo ka saki tarbiyyar addininka. Idan kuma ka kalli abin ta ɓangare na uku da na ce ka iya kasa mutanen da ke zuwa jami'a kashi na uku, akwai kuma wanda zaka ga dama su irin mutanen nan ne da suke da aƙida irin ta Turawan Yamma. Shi addinin nan ra'ayi ne, ganin dama ne, kar ka wani tsananta, addinin nan ba dole ba ne. Waɗansu dama sukan sami irin wannan ne tun yana primary school, mahaifin shi ya kai shi makarantar yan mission, ana koya mishi waƙoƙi na cewa ma shi ɗan Allah ne.
Malam Aliyu, wannan abin yana faruwa a arewa har yanzu?
Ƙwarai kuwa.
Malam, ba kaɗan ba ba.
A'a.
Ana samun sosai.
To yanzu
Musulmi ya kai ɗan shi makarantar yan mission?
Ƙwarai. To yanzu mutumin da aka kai shi makarantar ɗan mission, sai aka sa mashi aƙidar cewa Allah ubansa ne. To abin da ya sani shine shi irin tarbiyyar da uban yake masa a gida, duk abin da ya ƙyale shi yake bai iya masa faɗa. Kaga sai ya tunanin duk dokar da ya saba ma Allah, ai ubana ne, ba za a
To yaron idan ya dawo gida, sai yana nuna ma iyayen wasu abubuwa da yake koyowa a can. Su ba su da ƙwaƙwalwa da hankalin da za su gano wannan abin illa ne?
To ayin ka fahimci magana ta da na ce masu aƙidar Turawan Yamma, yan ganin dama, addinin ganin dama ne, su abin da suka ɗauka ma kawai da addinin Musuluncin da wanda ba shi ba duk ɗaya ne. Saboda haka duk wanda ya ɗauka yayi, in dai ya kai shekarun da ya kai matakin jami'a, he's on his own.
Malam Aliyu, kamar a cikin karatunka na kwanaki, ka ambaci akwai wani bawan Allah da ke yawo yana cewa ba Allah.
Kwarai da gaske.
Kuma sunan shi sunan musulmi, wane ne wane ne. To ko a irin wa'annan wuraren ne ya samu wannan abin ne?
Wato wannan maganar da Sheikh Mustapha Salihu Bamali ya ambata, wallahi malam, haka take. An yaƙe mu ta kwakwale. Ka san yaƙi ta ƙwaƙwalwa shine mafi haɗari. Kai ma na yi karo da wani karatu da kai dangane da irin waɗannan. Da a yaƙe mu gaba da gaba, yanzu an daina. Sai a haɗa mu faɗa mu yaƙi junanmu, a haɗa mu faɗa a raba mu da Allah. Duk wanda aka raba shi da Allah an gama. Akwai yaro, ba na mantawa, yau shekara kusan 21 muka yi wani irin taro irin wanda su Malam Mustapha suke shirya yanzu na me ake ce mishi IVC, wanda muka taɓa yin shi a Kazaure, can jihar Jigawa. Wani malami daga cikin malaman ƙasar nan ya gaya min, ya ce ɗalibi a makaranta ya je an ba da fom a ciki, kowane yaro ya rubuta sunansa da sunan babansa da a garinsu da kaza da addininsa. Sai yaron ya tsallake addini. Dama ko dai a sa Muslim ne ko Christian. To yaron Eh, Muslim.
To Muslim ko Muslim? To Amma su su ce Muslim.
Ka gane ko? Eh, to ko a sa Muslim, musulmi ne shi ko Christianity yake. To yaron bai cike ɗaya daga ciki ba. Sai da aka tambaye shi ya ce wallahi bai san addinin da yake ba.
Inna lillahi.
Bahaushe ne, ba Fulatani, iyayen shi ne da kakanninsa musulmi ne, amma iyayen ba su nuna mai addini ba, dan tunda aka haife shi bai taba ganin ubansa ko uwarsa ya sallah ba. Ba sa zuwa coci, ba sa zuwa masallaci, saboda irin wannan tsarin da Malam Mustapha ya ambata. Su abin da suka ɗauka rayuwa sukan kai tunani kamar irin wancan din da ya buɗe baki ya ce shi babu Allah tare da shi.
Subhanallah.
To kaga waɗannan abubuwan, shi yana ganin komai nature ce take yi. Wato idan aka danka yara a hannun mai huɗu, ka duba fa yaran da ake haihuwa tun suna ƙanana. Wani yaron fa wallahi bai faɗi magana, tatsan nono ake na mahaifiyarsa ko a sanya a fida a kai ta makaranta ko a kai shi makaranta.
Akwai ma inda aka ce tun kafin a haifi yaro ake zuwa a yi booking.
Ana yin booking, ai shine irin makarantar ke gaya maka. Ya sunan makaranta ma da suke kiransu irin waɗannan na raino ɗin nan. Yara ne yan raino fa, dole da pampers ake kai su, da po, da duk abin da za a ba su, sai su taso hannunsu. Yaro bai san Allah ba.
Baby class.
Baby class din da ake kai su, ba san Allah ba.
Wallahi ba san Allah ba, yaro bai san sunan Allah ba, bai san sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a je a danka shi wajen nani ta rinka nana masharri.
To kenan malam, akan nan dole mu gode ma shugabanninmu na ƙungiyar Izala.
Allah ya saka musu da alheri.
Musamman a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Allah ya saka musu da alheri.
Kuma Allah ya gafarta ma wanda ya kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris.
Allah ya saka musu da alheri.
Kaga sun gina mana makarantu matakai daban-daban, tun daga Malja'u ya zuwa Asas ya zuwa JIBWIS, ga Tahfiz, ga Haya Islam na Asabar da Lahadi ma, ga na sauran kwanuka, ga diploma, ga NCE. Yanzu suna shirin samar da jami'a. To kaga in mutum musulmi ne ahli sunna, ya ina zai kai dan shi inda za a bata mashi aqida da tarbiyya? Ga inda za a karanta da shi sunnar manzon Allah da aqida da tarbiyya mai kyau.
Wallahi malam, ban ta numfashinka ba, mutane kaɗan ne daga ciki.
Na'am.
Kaɗan ne daga cikin mutane suke da zuciyar da za su kai 'ya'yansu irin waɗannan makarantun da ke ambata. Makarantunmu da yawa, da a ce duk wani ɗan ƙungiya ma yana kai 'ya'yansa makaranta, to da su ɗabi'a 'ya'yan namu sun barbari sauran 'ya'yan jama'a. Ya kwanan nan kaji ina faɗin wata magana, yarinya a Zaria 'yan shekara 22 tana karatu a jami'ar da Malam Mustapha Salihu Bamali ya shugabanci. Wato ta cikin azumin nan da aka gama shi mako 2 da ya gabata, mahaifiyarta kawai ta tsinkaye tana cin abinci da rana, kuma ba jinin haila take ba, ba rashin lafiya take ba. Mahaifiyar ta kira ta, wance ta ce na'am, zo, me yasa na gajiya baki azumi ba, baki azumi ba, bakin ce kin gama jini ba? Ta ce gaskiya man ba zan koye miki ba, ni addinin musulunci ni na fahimci bai mun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ba fulata na ce, ba haushiya ce, dangi gaba da baya musulmai ne, amma sakaci ne da rashin dubawa. Da aka gane asalin matsalar, saurayi take da shi wanda ba musulmi ba, kuma yana zuwa gidansu, iyayen ba sa hanawa, saboda kawai kamar yadda malamin sa bai faɗa, wasu ba su da fahimta kwata-kwata a rayuwa, tunda dai wannan bokon ne, bari a yi shi don a ci abinci.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, dawa da ke birni.
Kuma a yanzu take ƙarƙashin jagorancin khalifan malam na farko, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ya azurta mu da wannan tasha mai tarin albarka, tashar talabijin ta Al-Irshad.
Yawan ayyukan da wannan tasha take gudanarwa da ƙaddamar da ayyuka masu ƙayatarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da nusantarwa a fagagen wato ilimi daban-daban da malamai daban-daban, wannan yasa yana da gayar mahimmanci ga dukkan kowanne ya ba da tasa irin gudunmawar da zai bayar, ba don komai ba, don Allah.
Ina amfani da wannan dama don kira ga ahlus sunna na cikin ƙasa da waje, saboda kawo wato darussa daban-daban masu ilmantaswa a wannan tasha tamu mai tarin albarka, Al-Irshad.
Wannan tasha ba ta neman kuɗi ba ce ba, a taimaka mata saboda Allah don ciyar da addinin Allah gaba.
Muna fata za a ba mu kyakkyawan haɗin kai da goyon baya yadda wannan tasha za ta inganta kuma ta tafi da kyau.
Jama'a, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci da muka tafi a wannan shiri da muke gabatarwa na matasa, a matsalolin matasa a yau, ko in ce kalubalen matasa a yau, a wannan gidan TV namu mai albarka, Al-Irshad TV. Kamar yadda kuka sani cewa na gabatar da cewa muna tare da bakinmu, shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kaduna, tare da tawagansa Malam Mustapha Salih Bamalli, da ni mai magana Muhammad Kabir Mika'il Ashikawi. Muna magana akan matsalolin matasa a jami'a. Sau da yawa yaro zai je jami'a da kyakkyawan tarbiyya da ta kyakkyawan aƙida da mutunta mutane, amma yana ƙarar da semester ɗaya ko shekaran karatu ta ƙare, in ya dawo sai a ga ya canza. To wannan daga ina take faruwa? Yanzu Malam Mustapha Salih, Tambaya ta a nan shine, shin irin littattafan da ake ba ɗalibai novel cewa su karanta don su tasirantu da karatun da ke ciki wajen wayewa ko dai wani ilimi da ake so samu, a ciki ne ɗaliban jami'a suke samu wasu muggan ɗabi'u yake masu tasiri, ko cikin malaman da suke karanta da su a aji su suke saƙa muggan ɗabi'u da muggan aƙidu ya ma ɗalibai tasiri, ko ɗaliban yasu yasu suke barbaran junansu? Wannan matsalan daga ina take tasowa ne?
To, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Akarmakallahu, kusan da abubuwan da ka ambata ɗin ka kalle shi ta kowane ɓangare ana iya samun matsalar ta kowanne daga ciki. Magana ta farko, wani lokacin miyagun ɗabi'un nan suna da tasiri da abin da ɗalibai ke karantawa a karan kawunansu ba tare da malamai sun ce da su karanta kaza, karanta kaza, karanta kaza ba. Domin sau da yawa duk wanda ya tafi tsarin jami'o'inmu na Najeriya, in dai ba irin courses ɗin da ake yi a aji ɗaya ba masu suna GENCIS, general courses da ake ma kowa yayi, to a wannan matakin ne akan ware wasu novels a ce karanta don a yi maka jarabawa a kai. Amma galibi daga sadda ɗalibi ya wuce wannan mataki na farko ko na biyu, to kuma wannan yana cin gashin kansa ne in dai abin da ya shafi karatun novels ne. Illa iyaka wani lokaci malaman jami'a sukan yi recommending wasu littattafai da suke so ɗalibi ya karanta don ya ƙara buɗe ido ga abin da ya shafi abin da yake karantawa. To a nan kuma yana da alaka da abin da mutum yake karantawa. Mutumin da yake karanta fannin abin da ya shafi likitanci, wani lokacin ba lallai ba ne yana da yalwar lokacin da har zai gama da littattafan da yake da buƙata ya karanta su ya fahimci abin da yake yi, ballantana har ya tsallaka ya fara karanta wasu littattafan da za su gurɓata mai aƙida. To a sha'anin irin wannan ɗalibin sau da yawa ba wai littafi yake ɗauka ba, wannan wayar ta wannan zamanin, Google ɗin nan da ta koma ita ce marji'in waɗansu da yawa daga cikin mutane. Nan suke browsing duk. Yanzu wani yadda ya imani da abin da ya gani a Google an ɗaura mala, yadda ka san kayi imani da aya Alƙur'ani, duk abin da ya gani zai mashi tasiri. Wani Google ɗin na kafiran duniya ne, makiya musulunci, makiya Allah, makiya manzansa, wani na makiya sabon manzan Allah ne, wani karadai suka rubuta zai yi tasiri a kan shi. Yanzu wannan ƙungiyar da ake kiranta LGBTQ na daga cikin hanyoyin da ta bi ta tara mutane magoya baya a duniya.
Me kace?
LGBTQ.
Idan ne liking din shi a cikin Google zan
Za ka gan shi yanzu da za ka sa LGBTQ a Google, za su fito maka da manufofinsu, da shekarar da aka kafa su, da headquarters su, da shugabanninsu, da magoya bayansu.
Me ayyukansu?
Ayyukansu shine suna tallata a nema ma 'yan luwaɗi 'yanci, da 'yan maɗigo, da 'yan auren jinsi, da 'yan jima'i da dabbobi.
Kuma akwai suna da membobi a cikin jami'o'i.
Cikin jami'o'in Najeriya da waje. Amma ba wai ƙungiya suka wasu kafa suka ce ga sunanta haka ba. Abinda suke bi kawai shine suna antaya abubuwa online, magoya bayan suna karanta su tasirantu, har ma suna ɗauko waɗansu su sa su je su karanta larabci, su dinga ɗauko ayoyi na Alƙur'ani suna musu muguwar fassara. Malam, daga cikin shubuha da ta ban tsoro da na ji daga wurinsu, duk yadda ka karanto ayoyi ka tsoratar da mutane akan ɗabi'ar mutanen Annabi Lut na yin luwaɗi, za su yi maka tawili. Ka san mafi munin tawilin da suke?
A'a.
Allah bai halakar da mutanen Annabi Lut dan suna luwaɗi ba. A'a, Allah ya halakar da su ne dan sun yi ma mala'iku tsagiranci sadda suka zo wurin Annabi Lut. Amma ai tuntuni suke luwaɗin su ba yi musu komai ba. Saboda haka ba shi ne laifin ba. Kaga wannan ana nufin idan ka zo da kishin addini, ka nuna ya addini ya hana kaza kaza, ga irin yadda za a tare ka. Idan kuma ka zo da nufin wayewa, ai ba zai yi ba, sai a ce maka to ai tsarin gwamnatocinmu na Najeriya, wanda mu har yanzu muna ganin ba sun hau kan tsarin addinin musulunci 100% ba ne wajen tafiyar da jami'o'inmu. Domin har yanzu a jami'o'in Najeriya waɗanda na fi sani, za ka ga hostel ɗin maza daban, na mata daban. To kai idan kana da wannan tunanin wayewan, sai a samu wani sai ya ce da kai ai abin da ba gane ba shine da aka ƙi yarda a haɗa maza da mata wuri ɗaya aka raba su, to dole namiji ya sha'awar namiji, mace ta sha'awar mace, a kyala kowa ya zauna da yar uwarshi, haka ba za ta faru ba. Kaga wanda ya kawo ta fuskar addini, kaga yadda aka tare shi aka jefa mai shubuha. Wanda kuma ya zo ta waccan fuska, kaga yadda aka jefa mai shubuha. To akar makalla, wanda mai kake tsammani da wanda bai samu gyaran tarbiyyar addini ba tun matakin ƙuruciyarsa har matakin girmansa ya zo jami'a da wannan kalubalen, ya zai tare ta?
Allah ya kare mu.
Kaga mala akwai tashin hankali.
To wannan ke nuna mana ba ma makarantun boko ba, hatta makarantunmu ta na haya Islam da makarantunmu da ke da alaƙa da karɓo manhajin karantarwa daga wata hukuma ta musamman mai alaƙa da gwamnati ko ƙasashen waje, da yawa akwai manhajojin da aka shigar wanda karantar da ɗalibai kai tsaye wannan abin to.
To an gurɓata masa aƙida da tarbiyyarsu.
Kwarai da gaske akar
Musamman a karmakallahu, da yake ni malami ne a haya Islam, a ɓangaren tauhidi akwai syllabus ɗin da idan aka ce an bi shi, to ɗalibi zai tashi bai san Allah ba. A ɓangaren tarihi, tun daga junior, akwai tarihin da in aka karanta da ɗalibai shi, za su taso suna da aƙidar tsakanin su Aisha da su Mu'awiya da su Aliyu, ga azzalimi ga mai gaskiya. Kaga abin yana da alaƙa tun a cikin tsarin koyarwa, sun cusa abin da yaro zai taso yana faɗa da addinin shi.
To bayan haka kuma mafi haɗari.
Mu a makarantarmu, sai idan jarabawa ta kusa, sai a zo a karantar da su tsarin syllabus, ana masu nuni cewa amma guri kaza ga gaskiye shi, guri kaza ba daidai ba ne, amma dai kusan haka ƙila jarabawan zai fito muku a haka. Amma kafin jarabawa za mu sa musu littattafai ne ingantattu, mu karantar da su ingantacciyar aƙida, Kitabu Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahab, Kitabu Tauhid na Fauzan al-Fauzan, ga sanan littattafai masu kyau. Amma in jarabawa ta kusa, sai mu karantar da su Ummul Barahin, Baijuri da sauransu da sauransu. Amma za mu kasance muna tacewa. Ba tare da na ƙyale ka ba, zan dawo Malam Aliyu Rashid. Za ka ga yara matasa da himma da sanin mutunci, amma ana kada ƙararrawar siyasa, sai ga yaro yana kallon sa'an uban shi yana zagi.
Gaskiya ne.
Sai ga yaro yana zara takobi ko wani makami yana saran dan uwan shi. Sun haɗa addini, sun haɗa aƙida, sun haɗa a yare, sun haɗa a jinsi da anguwa da zumuntaka da maƙwabtaka. Kuma su 'yan siyasa nan ba a ganin 'ya'yansu a ciki. Kuma 'yan siyasan nan in an illata wani, ba zai zo ya tsaya tsayin daka wajen neman mai magani ba. To malam, yaya, wani abu ne za mu yi a an karar da su matasa su gane illan wannan?
To Allah shi gafarta malam, gaskiya wannan abin kallo ne dangane da abin da ya shafi rayuwarmu ta yau da makoman matasa. Amma kafin tsallaka wacce, ina ba da haƙuri in daɗa yin wani ƙarin bayani daga cikin maganar Malam Mustapha. Daga cikin sharin Yahudu, ba Yahudi yana iya rubuta littafi mai shafi 10,000, ya kashe kuɗi masu yawa, ya yi bincike mai yawa, amma a cikin abin da zai rubuta gaskiya ne kawai jimla ɗaya ke so ya rubuta a cikin littafin mai illa don ta gurɓata ma mutane su yadda da wannan, kawai zai haɗa su faɗa da Allah don ya cimma nasara. A cikin ababen da ake karantawa da yawa za ga an ɗauko abubuwa masu tsari, amma ba Yahudi sai ya gaya mutane wasu abubuwa waɗanda suke da haɗari. Kalma ɗaya kawai in ya faɗe ta kawai, in mutum ya da wannan kalmar, ko dai ta zubar da mutuncin addini, ko kuma ta nuna mai cewar akwai rashin samuwar Allah ko ƙasƙanci ga mala'iku ko wani abu. Ba Yahudi na irin wannan.
Ma'ana kamar dai mutum ne ya zo ya shirya abinci lafiyayye, a sa komai da komai, sai ya ɗibo fiya-fiya cokali ɗaya sai ya zuba a ciki.
Alhamdulillah. To kaga cokali ɗaya ma ai yawa, rabin cokali ma in ya sa kaga bala'i ya kai bala'i.
Gaskiya ne.
To wannan misali haka yake. Wancan matsala da ka ambata ta yadda ake gurɓata tarbiyya ta matasa, an yaƙi ƙwaƙwalenmu saboda ɓangarori guda uku. Na taɓa karo da wata magana ta Walid bin Abdurrahman bin Khaldun, ya ce tunda aka soma duniya shugabanci kala uku ake. Ya ce akwai mai shugabanci na fir'aunanci, wanda idan ya hau mulki duk abin da ya saba wa ka'idar shi to al'umma azaba zai ɗanɗana musu akai, dole sai an bi tsarin shi. Shi yasa ya ambace shi da fir'aunanci, domin ka san fir'auna, Allah ya ambace shi da fir'auna zil autadi allazina dagaw fil biladi, da ya hada shi da yan uwansa Adawa da Samuda a baya wajen barna. Wani shugaban azalimi ne. To idan aka samu shugaba azalimi aka ɗora mutane a ɓangaren zalunci, to yadda ake so jama'a suke idan a gurɓata su. Na biyu ya ce ana samun ɗan demokradiyya wanda yake ɗan siyasa ba irin siyasa addini ba. Idan kuka zo kuka ce muna son a yi mana abin da za mu shiga aljanna, sai ya yi. Idan kuka ce kuna son mu zo a yi mana abin da za mu shiga wuta, sai ya yi. Shine ɗan siyasa irin ta wannan zamanin. Bari mana misali, yanzu ka samu shugaba a yanzu wani yana jagorancin jama'a, idan aka yi ƙungiya aka je aka ce ana son da Allah a gina mana makarantu, wallahi zai ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Wani kuma aka ce ga takarda ta zo za a sa hannu, yan ƙungiyar luwaɗi da maɗigo suna son su sami yanci, sai ya sa hannu. Don an magana sai ya ce din nashi ne. To amma sai ya ce shugabanci na uku shine khalifanci, wanda ya yi misali har da Sayyidina Umar.
Ya ce shi shugaba mai kyau kamar Umaru, ya ce yana daidaita mutane ne akan koda za su zage shi, ya ɗora su akan hanya ta gaskiya, hanya da za su tsira. To idan aka samu shugabanni masu son duniya, to abin da suke fara yaƙanmu shine sai su raba tsakanin matasa da dattijai. Idan matasa suka daina ganin girman na gaba, to al'umma ta mutu. Yanzu za ka samu yaro akan naira 3,000, 4,000, in an ba shi tsaron akwati ranar zaɓe zai zaki ƙanin mahaifinsa.
Gaskiya ne.
Idan aka ba shi naira 5,000 kuma daga nan an sallame shi ba baki ɗaya.
Ba za su ƙara waiwayin shi
Ai ba za su neme ba sai wani zaɓen ya dawo.
To kamar yadda a jihar wata jiha a cikin jihar nan, jihohin Najeriya, da shi ɗan takarar ya hango zai faɗi, sai ya je ya haɗa kai da malamai, sai ya mai da abin addinanci. Suka hau mimbarin hudubobin Juma'a da wajen wa'azi suka dinga cewa zaɓen wannan shine musulunci, zaɓen ɗayan kuma kafirci ne.
Subhanallah.
Da ya lallaba ya hau kujera, sai kuma ya dawo malaman yake cin masu zarafi. Da kunni na naji ya ce inda za a gaya zai faɗi.
Shi shugaban?
Shi shugaban. Muggan ɗabi'un malaman, wai da mabiyan malaman masu watsi sun daina.
To ka san abin da ya haifar da wannan?
Kuma daga baya fa, a baya can su malaman su suka tallata shi.
To Ibrahimu Taimi ya ce malami ba sai ya karatu ba za ka gan shi a matsayin malami.
To. Au.
Ya ce ɗabi'un malami da sufan malami tana nuna wannan malami ne saboda ya tashi da tarbiyya. Idan malami ya zubar da mutuncin karatu, ka san karatu daban, malinta daban. Wani yana iya tara karatu, duk wani fanni da ka faɗa ya san shi, amma a mu'amala in ka zauna da shi tsakanin magarba zuwa isha'i ba za ka kuma son ka zauna da shi ba. Idan malami zai iya zubar da mutunci ya je ya zauna gaban shugaba ko ya jira shugaba a ofis awa 10, shugaban yana ciki bai fito ya azahar bai la'asar bai magarba ba, ya kuma fito ya wuce ai shage shi ya ce da shi sai gobe malam, ya dawo, wannan malamin da abin da ya gaya mai a banza yake kallon sa. Don shi yasa ake son malami ya samu madogara, ya yi abu bisa tsari. To irin waɗannan malaman da ka ji wannan mutum yake zagi, ko shakku ba na yi, ba irin malaman ka ba ne, ba irin malamai na ba ne.
To kenan wannan ke nuna mahimmancin malamai su kasance suna da sana'a.
Ai idan malami na da sana'a sai yana da kamun kai. Ka san wannan da sana'a bai da wadatar zuci ba.
Au.
Akwai mai sana'a dan zaka samu wani yana da hanyar sana'a da yake samu, amma ya raina matsayin da Allah ya bashi, so yake kafaɗa kafaɗa da wani a rinka yin comedy.
To malam, me yasa su malaman wasu su suke ƙoƙarin su kamanni da 'yan siyasa, ba sa siffantuwa da siffan malintaka?
To shine waɗannan magana da Ibrahim Taimiyya ya faɗa ɗin. Ya ce wannan ɗabi'a su karatu gare su, ba malamai ba ne. Wanda zaka same shi dan cikin cokali ne na karatunka, amma in ka ga ɗabi'un shi daban sha'awa, don ya yarda da matsayin da Allah ya aje shi, kuma ba yadda za a yi a mai barazana a hana shi sallah. Ka san akwai malamin da ake zuwa a jami'ai kunne, a ce in kai sallah za a zare mai idanu. Wani ko wallahi kana bashi, ai kai a wajen kamar na ji wannan ana bashi kwalin Indomi za a hana shi sallah. A ce ka zauna gida kai sallah.
Tambayar ma ya gaba kenan.
Kwalin Indomi sai ya hana mutum sallah.
Wannan gaskiya
Sai ya zauna da ya tafi juma'a gwanda ya zauna a bashi kwalin Indomi. Wani ya zaɓi buhun shinkafa.
Dan riƙe mana.
To na riƙe maka nan wajen malam.
Malam Mustafa.
Na'am.
Da yawa daga cikin abin da yake faruwa a yau na matsalan corona a duniya, sai ana buga mana misali da Saudiya, cewa Saudiya ta kulle masallatai, don haka mu ma mu kulle namu. Saudiya ta kulle makarantu, mu ma mu kulle namu. Sai Lahadin da ya wuce aka ce Saudiya ta buɗe masallatai. In ka kalli masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda aka yi sahu, akwai gap, tazara tsakanin Yawwa, social distance.
social distance.
To wannan rarrabuwan da suka yi, sai ana so a nuna ma duniya kuma in za ku buɗe masallatai yanku irin wannan buɗewan za ku yi. Sai muka ji wai kila in an bincika a samu haka yake ko ba haka yake ba. Najeriya da aka ce za a buɗe masallatai, sai aka ce a bisa wasu dokoki, duk wanda ya kai shekara 50 ban da shi kai ya je masallaci.
55 suka ce.
To 55 kai ya je masallaci, sannan ka shiga masallacin. Sannan kuma haɗuwa wanda manzon Allah ce haɗuwar sahu yana kawo daidaituwan zuciya da haɗin kai, suka ce a raba shi. Da aka kunna Saudi TV, ina nufin inda suke nuna wrestling ɗinsu na Riyadh, sai aka nuno ga mutane a cinkushe ana kallon wasanni, suna ihu, suna tafi. A nan gurin ba a raba su ba, amma masallacin Annabi Muhammad an rarraba su. To ita corona ba ta shiga ko ina sai inda ake ma Allah sujada da ibada.
Wannan abin tambaya ne. Sannan kuma da na natsu sai na ga corona ta yi kama da Dajjal. Dajjal ɗin nan wanda manzon Allah yake cewa alamun tashin alkiyama ne in ya bayyana. Domin idan ya zo zai zo da ƙararraki, ƙarya iri-iri. Zai ce shi ke ruwan sama, zai ce shi ke azurtawa, zai ce shi ke rayawa. Burin shi a yadda. Wanda ya yadda to ya halaka, wanda ya ƙaryata shi ya tsira. Sai annabi ya ce to duk wanda ya yadda da shi, Dajjal zai mishi komi na arziki, zai bashi kuɗi, zai ƙyale shi ya rayu cikin jin daɗi, zai saka mashi dukkanin abin da yake so. Wanda kuma ya ƙaryata Dajjal to ya shiga bala'in Dajjal.
Subhanallah.
To Malam Mustapha, da aka zo da maganan wannan kururuwan Iblis, sai muka ga duk waɗanda suka ce kai jama'a a kalla da kyau. Wani malami ya ce a fatalwan Iblis ne, wani malami ya ce ƙarya ne, wani ya ce anya a dai bi a hankali a duba da kyau. Yahudawa suna da hanyoyin da suke bi. Allah ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanan aw min wara'il judur. Sun makale bayan corona dan su yaƙi musulunci. Ke wanda ya yarda da corona sai a bashi katan ɗin indomi. Ka yarda ba za ka yi sallah ba? Eh, to ga indomi, ga shuga, ga ɗan naira kaza. Kai kuma ka fito sallah ko? To jikinka magayi. Akwai jihan da na gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan idan da ya gani Allah ya nuna man annabi. Na gani da idona, na ji kururuwan motoci wi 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 wi, motoci sun kai 10 suna bi layi layi. Wa ake nema? Liman. Wane ne ya ce Allahu akbar? Za a kama shi. Wane ne ya sujada? Za a kama shi. Amma wanda ya ce kun yi daidai, kulla masallaci kun yi daidai, hana karatun alkur'ani kun yi daidai, kulla kasuwanni kun yi daidai, sai a ce to zo ga indomi, ga shinkafa, ga kaza, koma gida ka zauna. Ba ka gani malam yayi kama da wannan maganan na manzon Allah da ya ce Dajjal in ya bayyana, wanda ya yarda da shi zai ji daɗi a lokacin, wanda ya karyata shi zai sha wahala? Malam, me zaka ce a wannan babi?
To akaramakallahu, ni kusan idan ka kalli magana da na gina magana ta da ita, ita zan sake dawowa kanta.
Na'am.
Wato har kullum idan mutum bai san makiyin shi ba, kuma bai san masoyin shi ba ta hasken Allah da abin da Allah ya saukar na sanin waye masoyin shi da makiyin shi, to zai iya yin komai.
Na'am.
Domin na taba karanta wani malami kwararre da ya ba da misalin yadda Bayahude ke yaudaran mutum.
To.
Ya ce Bayahude fa kamar mutumin ne zai ya baka riga wacce take shara-shara, in ka saba abin da ba gani a jikinka, sai ya sa maka ya ce fita ka yawo a cikin mutane ai da riga a jikinka. A ce wani tsirara kake? Ce ba ku gani ga riga a jikina. Ya kuma koma ya ce da wani ka mutu, shigar da kafa ne ka kwanta kawai ka ce ka mutu, a ɗauke ka a je kabari za a sa ka, ana sai a kara motsi a ce wani da ranka, ka ce ai na mutu, ai wani ya ce min na mutu. Wato ma'ana kai baka sa abin da ya same ka ba, sai wani wanda bai san ka ba shi zai zo ya gaya ma kanka. To abin da ya sa na faɗi wannan maganan, da yawa idan jarabawa ta zo to mutane kan gamu da bala'o'i iri-iri, amma ba bala'i mafi haɗari kamar imani ya gamu da ciwo. Idan imani ya gamu da ciwo to malam an lalace. Shi yasa sai aka waye gari waɗansu sun jingina littafin Allah. In za ka karanta ayar Alƙur'ani za su yi tawili, in za ka karanta hadisin manzo Allah za su yi tawili, amma da ka ce ga abin da WHO ta ce, to ka ji ma ka ji. Da menene WHO?
Kenan can
Ba mutane ba ne ke zama WHO suke magana?
La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin.
Ta fito.
Ta fito.
Ta fito. Sannan wacce magana da muka yi ta jami'an nan cewa waɗansu na gama jami'a ba su da tarbiyyar addini. To yanzu kana tsammanin mutumin da dama bai ɗauki sallar da muhimmanci ba, sai ya zama da duk abin da ya zo ya fara harin sallah da masallaci, me zai dame shi?
Babu.
Domin wani malamin sa ya riga ya tusa masa aƙidar, ina nufin malamin sa a jami'a ba wanda ya koya masa addini ba, ya cusa masa aƙidar cewa in ka mutu ba komai. Mutumin da yake da aƙidar cewa in ya mutu ba hisabi ba komai, kana tsammanin zai ji tsoron zalunci?
Gaskiya ba zai ji ba malam.
A gabana na ji malamin da a jami'a ya ce da ake cewa an mutu za a tashi ƙarya ce. Ya ce kuma da ake cewa in an mutu za a huta, shi bai san mutuwan nan ya mai, kuma duk wanda aka ce ya mutum an kama shi zai gaya masa mutuwar shi, shi ya ja ma kansa.
To shi
wanda ko dai ciwo ne kuma yana nan mutumin da yake wannan magana mala ya fi shekara 70. To ka san me ke haifar da waɗannan? Gwamnatocinmu akwai gazawar su ta nan, su yi haƙuri. Suna ɗaukan
Ai tsaya. Ba gaza suka yi ba. Ba gaza suka yi ba.
Kawo su ba aka yi.
Yanzu ka taɓa ganin ƙyanƙyasan kaji ya ƙwanyen zabi? Zabuwa za ta yi kwai. Wani karatu ne ba da nasi ba, duk mai kallo na mai ƙwaƙwalwa zai fahimci me nake so in ce. Zabo ne zai barbari zabuwa sai ta yi kwai. Kwan na menene?
Na zabo.
Na zabo ne.
Yawwa, sai a kwashi kwannan sai a sa ma kaza.
Sai ta kyankyashe.
Sai ta kyankyashe. Yanzu su 'ya'yan nan na cikin zabi, na cikin kwannan, kaji ne ko zabi ne?
Kaji ne.
A'a.
A zabi ne.
Zabi ne. Kukansu wani irin kuka suke yi? Kukan zabi, ba kukan kaji ba.
Na'am.
To amma a ƙarshe
A kara makalla, abin da nake son faɗi.
Barin je ƙarshe. A ƙarshe in ga wannan da ta yi kwan da wanda ya barbare ta yi kwan suka zo kusa da wannan zabin da aka ƙyanƙyashe, ga ita kazan da ta ƙyanƙyashe, 'ya'yan zabin nan wajen wa za su je?
Wajen wancan wacce ta kyankyashe su.
Kaza ko?
Ƙwarai da gaske.
In suka hangi damuwa tsakanin abin da zai cutar da kaza ko wannan zabuwar, ina za su damu?
Wajen kaza.
Wajen kaza. To shine 'yan siyasa mu da dama daga cikinsu.
Ai point da nake so in faɗi.
Ai zan sake ka. 'Yan siyasan mu, mu muka haife su. In ce haka ina nufin iyayenmu suka haife su, jikinmu ɗaya da su, maganar mu ɗaya da su, sun ce ma suna addini irin namu. To amma a ina aka ƙyanƙyashe su? An ƙyanƙyashe su ne wajen Turawa, da tunanin Turawa, da manhajar da Turawa suka tsara. Sai ya zamo dukkan damuwarsu damuwa ne na Turawa. Inda za ku kwana cewa ku taimake mu, addinin mu ɗin nan fa da mu da ku zai cutu kaza kaza, sai sun saurari Turawa, mu yi ko kan mu yi, in su ce ku yi, to wancan za su yi. To amma da ka ce kaman kuskuren su ne, sai ina so in nuna cewa ai an ɗora su ne akai, suna ma yi, ba su ma suna san suna yi.
Haka ne, amma ni abin da nake so in fito da shi a nan, yanzu wani malamin da kake ganin shi a jami'a yana karantawa, yake ma aiki? Gwamnati.
To.
Wa take biyan shi albashi? Gwamnati.
Na'am.
In ya samu matsala da gwamnati, wa zai ma yajin aiki? Gwamnati. Amma ba syllabus ɗin da gwamnati ta bashi yake karantarwa ba.
Ita gwamnatin ba ta bibiya?
Yau to aka jin da ce gaza wasu, ita gwamnatin ba ta bibiya, kuma waɗansu daga cikin gwamnatocin baki biyu gare su ma. Akwai abin da su sun san a zahiri sun fito da shi, mutane za su gane cewa eh, Turawa ke barbara su ko Yahudawa ke barbara su, ba za su karɓa ba.
Me misali?
Amma idan aka fi yawa.
Me misalin cewa ba syllabus ɗin da aka ce su karanta su karanta?
Misali, malami ne ya zo, sai aka ce ya je ya karantar da mutane abin da ya shafi harkar jarida, mass communication, yadda mutum zai goge. To me ya kawo shi kuma idan yana karatu a cikin aji sai fira-fira ta shigo, sai ko ba ce duk wannan magana addinin tarkace ne, wahala kawai ake yi? Yana cikin manhajin karantar da mass communication wannan?
To su ɗalibai ba su da union ɗin da suke kai irin wannan damuwarsu in wani malami zai canzar da su daga abin da suka zo koyo?
Ɗaliban da kashi 80 cikin ɗarinsa an sa musu kyamar addinin su, irin ƙungiyoyin musulmi da ke kare 'yancin musulunci da musulmi ma su ɗaliban suna ganin su ne abokan gaban su.
Su shugabannin makarantar ba su da supervisors da suke bibiyan malamai mai suke karantarwa?
To ai 'yanci ya yawa a kara makallawa, kowane malami yana ganin yana da 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa a kundin tsarin mulkin ƙasar da take tafiya.
Malam Aliyu, shin wannan abin da ake a makarantu yayi daidai?
Allah shi gafarta. Malam, bai yi daidai ba. Abin da yake bani tsoro shine wato idan mutum ya almajiranci gaban bai Yahudi, sai wanda Allah ya kwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya gaya mana cewar mai hankali da su, sun wahal da shugaban halitta Allah ga baki ɗayanta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sun kashe Sun kashe annabawa da yawa.
Sun kashe annabawa da manzannin Allah.
Sun ma Allah rashin kunya na ƙarshe.
Kuma ba za su daina ba saboda suna da wata irin zuciya ta hasada, ba sa son zuba so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin Laraba ba ma, saboda tsaba girman kai da tsaba son zuciya. Saboda haka ni abin da ke kallo daga cikin masibin alamun tashin kiyama, ana yadda da ƙarya fiye da gaskiya. Yanzu yadda muka zauna ɗin nan muka yi ta maganganu a cikin ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani aka bashi minti 5 ya zo ya faɗi ƙarya, ya soki waɗannan ayoyin, ya soki abin, sai ga magana shi ma mutane sun fi karɓuwa akan tamu, sai sun fi sauraron ta akan tamu, saboda babban masifa ce. Daga ƙarshe, babban abin da ke damuna da al'umman nan tamu a yau, wato shine ana yin da'a ga bin dokar ɗan adam fiye da dokar Allah. Yau idan wani ya zo da doka, mutum kuma mara tsoron Allah, sai ga ana binta saboda kafa. Amma idan Allah ya zo da doka, sai ga ana kyamata.
To akan makallahu, duk waɗannan matsalolin da muka kawo, ni inda zaka tambaye ni me mafita, Kai ma in tambaye ka me mafita.
Na. Na. To yanzu kai. Na.
Malam ma in tambaye shi me mafita.
Na.
To in fara da kaina, babban mafita ga 'yan uwa matasa, su dage da fahimtar karatun addini.
Na. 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 Na.
Alƙur'ani su karance shi a wajen masanin shi.
Gaskiya ne.
Sunnar Annabi Muhammadu da littafin tauhidi da tarihin musulunci da fiqihun musulunci da dukkanin littafan da ke karanta da ladubba da mu'amalat, su koma gaban malamai su karance shi. Ɗaya kenan. Na biyu a cikin nawa shine su yi ƙoƙarin riƙon sana'a, ya zama suna da sana'a a hannunsu. Na gaba, su zamo suna daraja magabatansu, malamansu da dattawansu.
Malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, insha Allah.
Na ni kira na ga shi dan mu samu mafita shine mu koma zuwa ga Allah.
Allah.
Bai ma'ana idan muka koma zuwa ga Allah, kowa ya mai da al'amari shi zuwa ga Allah, muka gane cewa lalle za mu haɗu zuwa ga Ubangijinmu, to sai mu bi ka'ida da Allah ya kafa mana. Sa'an nan daga ƙarshe, wato musulmi su duba irin amana da Allah ya ɗora, musamman malamai.
Allahu akbar.
Malamai su daina raba kan al'umma da yawa wasu.
Allah.
Suna kallon an zo da gaskiya amma ba sa ɗauka. Sai mutum ya ƙi gaskiya saboda wani ba ne ya faɗa ba. To a nuna mutane kowa yana karɓar gaskiya ko daga maƙiyanka ce.
Allah ya saka kai. Malam Ballafa.
To ni abin da nake gani a ƙarshe, ina tuna wata magana da wani dattijo daga cikin dattijan sarakunan Najeriya ya ambata. Wallahi tallahi, waɗanda suke rayuwa a yau, Yahudu ya kama a yi tarbiyyar masu tasowa. Abinda nake nufi, duk waɗanda suke tarbiyyar 'ya'ya su sani cewa addinin nan shine a gaba. Kada kowa ya bari ya ɗauki ɗansa ya kai sa inda zai karanci wani abin da ba addini ba face ya tabbatar aƙidar addini ta zaune a zuciyarsa. Domin aƙida ta musulunci ita ce kamar antivirus. Duk virus ɗin da ya haɗu da ita, to antivirus ɗin ya riga zuwa za ta goge shi.
Sai ta goge Za ta goge
Amma in dai muka ci tafiya akan wannan tsarin, sai dai mu sake su ta an taya wa mutane virus. To a lokacin da za a fara aikin da ake yi yanzu, ya za a nemi antivirus ɗin ne, ballantana kuma ya amfani da shi ya kashe virus ɗin. To kuma kafin nan virus ɗin ya yi illa.
Allah ya yi mana.
To Allah ya saka da alkhairi.
Madaukakin sarki ya kuɓutar da mu.
Amin. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, nan muka zo ƙarshe na wannan shiri mai suna Ƙalubalen Matasa a Yau a wannan gidan TV namu Al Irshad TV na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna.
To, malam, sai
Muna fatan alkhairi. Assalamu alaikum.